Littafin Jarabar Surkuwata kashi na shida. Fatima ta ce, "Ya Aliyu, ba fa nan da ka taɓa ba. Ya Aliyu, kai da za ka taɓa jikina ka ji ko na fita, amma kuma ka kai hannunka kan dukiyan Fulani na." Ya ce, "Nan na ga dama na riƙe, nan na ga dama na kama, kafin nan kuma na je inda ya kamata." Ta ce, "Wallahi kai dai ya Aliyu, kai ba sai a hankali wallahi lamarinka, lamarinka wallahi ya Aliyu sai kai." Ya ce, "Oh, sai ni? Dama ina da wani hali ne wanda nake wanda ba shi da kyawu. Ok, to shi kenan. Ba komai, ai ban shina ba. Amma yanzu kin faɗa min na shina." Ta ce, "Ya Aliyu, ni ba haka nake nufi ba. Wallahi ni ba haka nake nufi ba. Kada ka canja mini magana ta." Ya ce, "A'a, gashi yanzu kin faɗa." Ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba." Haɗe bakinsa ta yi da nata tana tsotsa. Shi kuma kasa ƙarisa abin da yake so ya faɗa ya yi. Kawai ya kama kallon ƙwayan idonta. Ita ma haka ta fara kallon ƙwayan idon shi. Ta yi shiru, abin da take so ta faɗan ma, abin da yake so ya faɗan ma kasa faɗa ya yi saboda ta sa shi a cikin shauƙi na soyayya. Ta sa shi a cikin wani shauƙi mara misaltuwa. Haka ya kasa taɓuka komai in ban da ido da yake binta da shi, in ban da ido da ya zura mata, ba wani abun da yake ƙara, babu wani abun da yake ƙara kallonta da shi. Ya ce, "Hmm, hmm, hmm." Maganan ne ta kasa fita, kawai iya abun da ya san ya iya faɗa kenan. Ta ce, "Ya Aliyu, ya dai?" Ya ce, "A ba komai. Kawai dai, kawai dai." Ta ce, "Ya Aliyu, kawai dai me ke faruwa?" Ya ce, "A'a, babu komai. Ya Aliyu, ka dai magana da ya Aliyu." Ya ce, "Na ce miki babu komai. Mene ne kuma kike faman so ki takura mini?" Ta ce, "Allah ya baka haƙuri ya Aliyu. Ni wallahi ban yi maganan nan don in takura maka ba. Kawai dai na yi maganan ne dai saboda me? Saboda in ji me a cikinka. Saboda na kalla kamar kana jin haushi ne ya Aliyu." Ya ce, "Ni ba haushin ki nake ji ba. Kawai dai na yi magana ne saboda na san menene a ranki." Ta ce, "Ya Aliyu, me kuma a raina?" Ya ce, "A to waye shina? Wa ya san me a ran nakin ɗin?" Ta ce, "Ya Aliyu, ni wallahi ba komai a raina idan ban da zallan soyayyarka. Ya Aliyu, yanzu ya Aliyu har kana tunanin cewa akwai wani abu a raina bayan soyayyanka?" Ya ce, "To waye shina ne abu a duhu?" Ta ce, "Ya Aliyu, da Allah be serious ya Aliyu, muyi magana Allah da Annabi. Yanzu ya Aliyu, kana kokwanto akan irin son da nake maka?" Ya ce, "Ya dai 'yan mata, na kalla ki wani ɓata rai." Ta ce, "To ba dole in ɓata rai ba, iya haƙuri, iya haƙuri, wasa nake miki. Kin ji ko? Wasa nake miki 'yan mata na, iya haƙuri, kin ji ko?" Ta ce, "To, ko kai fa ya Aliyu, amma da kawai kana so ka ɓata min rai, kana so ka sa ni in ji wani kala." Ya ce, "Iya haƙuri 'yan mata na, wasa nake miki. To yanzu ya, ai tunda mun yi wankan ya ƙare haka ko? Ya kamata mu tafi saboda in je in ƙarasa uzuri na ko?" Ta ce, "To shikenan ba damuwa, amma ni zan ciro ka a bawon wankan nan." Ya ce, "Haba 'yan mata, ai in da a baki mota da gida hajji duk sati, ni in na ha ba ke ma kin san ai ba za ki iya ba." Ta ce, "Wallahi ya Aliyu zan iya." Mm fa, mm. Ta ce, "Allah kuwa. To shikenan, bismillah." Haka ta fita a cikin bawon wankan ɗin, ta wani kama hannunta ta wani zurowa wai za ta ɗaga shi. Haka ta ji abu gyan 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 gyan. Ta buga ta rawa akan ta ciro shi, amma ina, ta kasa. Ta ce, "Wai ya Aliyu, wannan irin nauyi haka da kai?" Ya ce, "A to ba na gaya miki ba, kin ce za ki iya." Ta ce, "Wai ya Aliyu, wallahi ba zan iya ba. Ya Aliyu, irin wannan nauyi da kai?" Ya ce, "A'a, kika ce fa za ki iya. To bismillah, ni kuma a nan ba zan fita ba, ba zan fita ba in baki ciro ni ba. Kuma na baki minti 2 zuwa 3 ki ciro ni, in ba haka ba." Ta ce, "Wallahi Aliyu ba zan iya ba." Ya ɓata rai ya ci bam, ya ƙi yin magana, ya ƙi yin dariya. Dan Allah, dan Allah ya Aliyu, wallahi ba zan iya ba. Ya ce, "A'a, dakata sarkin hawaye, yanzu sai ki kama mutane kuka a nan, shikenan na ji." Haka ya sa ƙafan shi ya fito, yana fitowa ya ce, "To ni kuma bari in ɗauke ki in kai ki har wajen da zaki sa kaya."
Ta ce, "Kai kan ai zaka iya, iri na 10 ma zaka iya." Haka aka ɗauke ta caɓat kamar wata 'yar bebi, ya manna ta a wannan faffaɗan ƙirjin nasa. Bai zame da ita ko ina ba sai wajen da za ta sa kaya, kuma shi ma inda zai sa kaya. Suna tafiyan amma sandan girmansa yana ta tokaran bayanta saboda sandan girmansa ya tashi ya yi gallin gal. Ba ƙaramin sha'awanta yake ji ba, amma haka ya daure saboda kada ya lezin na zuwa wajen da yake so ya je. Haka ya fita, bai zame a ko ina ba sai wajen da zai sa kayan shi. Sa kayan shi ya fito gwanin kyau. Ta ce, "Kai ya Ali, wannan irin kyau haka da kai, ina zaka je haka?" Ya ce, "Wallahi ina so in je wajen wani abokina ne wanda mun jima ba mu haɗu da shi ba. Shi ne ke so in je mu ɗan yi magana da shi, important. Kin san ya je Turai, yanzu kuma ya zo yana so ya sati 2 kafin ya koma." "Ok, ko wani abokin ka da kake bani labarin shi?" Ya ce, "Ok, a yaƙin gane shi." Ta ce, "Eh wallahi." To shikenan, ba komai. Haka ya ce, "To ni bari wuce, amin addu'a." Ta ce, "Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kare min kai, Allah ya tsare min kai, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye min kai, sharri hawa da tsautsayi da asara, ya kare min mijina, ya Allah ga mijina, Allah ka tsare min shi." Ya ce, "Wai duk wannan addu'an?" Ta ce, "To yaya na, wannan addu'a idan ban maka ba, wane ya zama wannan addu'a? Ai wannan addu'an ɗin kai kamata a ce na mama." Ya ce, "To shikenan, na gode sosai matata farin ciki na." Ta ce, "Ya Aliyu kenan, ka gode ma Allah da ya baka mata irina." Ya ce, "Ai na gode sosai, sai dan ƙara godiya, kin san shi Allah idan ya baka kyauta, in ka gode sai ya ƙara maka." Ya ce, "Haka ne kan, to na gode sosai." Shikenan. Matsowa ta ce, "To ba kai kissing ɗina ko za ka tafi?" Ya ce, "Sai dai nake biya kuɗi." Ta ce, "Dan Allah ya yi kai kissing na kafin ka tafi. Allah shi ma fa sa'a ne sosai, kai kissing na matanka kafin ka bar gida." Ya ce, "To wani hadisi ko aya?" Ta ce, "Dan gaya maka, amma dai ka yi tukunna, kai ka je ka dawo sai in faɗa maka." Ya ce, "Ok, kin ci bashi, kin yarda?" Ta ce, "Eh, na yarda, na ci bashi." Ya ce, "Ok." Jawo ta yayi, ya ɗan yi kissing nata kaɗan a bakinta. Ta ce, "Haba yaya, ya ka ce wanda ni ba matanka ba, kamar da kake tsoro. Haba yaya, ni fa dama an ce ni kana da tsoron mata ba." Ya ce, "A a a, to tsaya in ƙara miki mai kyau, kada ki je ki yaɗa ni." Haka ya ƙara jawo ta, ya ƙara kissing nata. Ta ce, "Saura ɗaya na ƙarshe." Ya ce, "Kai, dan Allah ki bani da." Ta ce, "Wallahi ni sai ka ƙara min ɗayan nan, ba haka ba wallahi." Shikenan, na ji, bari in ƙara yi miki. Ƙara jawo ta ya mata wani kissing sosai, ya manna bakin shi, ya jawo ƙeyanta ya manna da nashi, ya yi kissing nata sosai, iya kissing, ba ƙaramin kissing nata ya sosai yadda ya kamata ba. Har ta buƙaci ya sake ta saboda ya matse mata baki sosai matuƙa. Tana so ta yi magana amma ta kasa saboda yadda yake matse bakinta, yake tsotsan leɓɓan bakinta. Haka Allah ya sa ma babu jan baki a fatan bakinta, da ta ɓata masa bakinsa, amma shi haka bai dame sa ba. Sannan ya sake ta, ta yi baya. Ta ce, "Kai wallahi ya kai ba." Ya ce, "To shikenan, na gode, na gode, farin ciki na sai na." Ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Fita yayi, bai zame ko ina ba sai wajen abokinsa mai suna Dallatu. Dallatu abokinsa ne sosai, tun suna ƙanana tare da shi suka yi karatu allo, suka yi sakandare sosai, suke abota matuƙa, don baya kwana biyu bai je wajen shi ba. Abokin shi ne na mutuwa sosai matuƙa. Ya ce, "To abokina, hello abokina, kana ina ne?" Ya ce, "Wallahi ina nan inda muka saba haɗuwa." Ya ce, "Ina kenan?" Ya ce, "A hotel mana. Ina ne zan zauna in ba hotel ba? Ka san ni bana zama a ko'ina in ba hotel ba, sai kuma gida. Gida kuma kaga babu halin harka a gida, dole sai a hotel." Ya ce, "Gaskiya ne. To yanzu kana can kenan ko?" Ya ce, "Ƙwarai ina can." Ya ce, "To ya akwai kaya ne?" Ya ce, "Wai ai ka ce kaya kaman ka rage ma abun value ne. Akwai kayayyaki dai sosai matuƙa, in kana da buƙata kawai abokina ka taso." Ya ce, "Haba, har yanzu haka ma na yi wanka, kawai so nake na ƙare so." Ya ce, "Allah abokina?" Ya ce, "Wallahi kuwa." "A ba kai an gaya maka akwai sanya ne?" Ya ce, "A gaskiya ne mutumin. To shikenan, ina hanya." Ya ce, "To ba komai, kar ka damu, ka taso kawai, ga ni nan nima ina jiran ka." Ya ce, "Ok, to ba komai abokina, sai na ƙare so." Wannan kenan. Ba a ɗauki minti 15 zuwa minti 20 mai kyau ba, sai ga nan abokin nasa nan ya ƙariso inda ya masa kwatance. Yana zuwa ku Ya kama kiransa a waya. Yana kiransa bugu ɗaya biyu ya shiga ya ɗauka ya ce, "Hello abokina, ina waje." Ya ce, "Okay, to ka zo ɗaki mai lambar nan da dan saba faɗa maka, saboda ka san yanzu komai harkan tsaro ne." Ya ce, "Okay, to shikenan, ba damuwa." Bai zame ko ina ba sai lamban da ya faɗa masa, wanda already dama ya riga ya san lamban ɗin. Haka ya taso ya ƙaraso wajen ɗakin da ya masa kwatance, ya ce, "Kai mutumina, mutumina, kana wuta fa." Ya ce, "Kai ka bari kawai, ba a cewa komai, ai jiran jira yawa ne." Ya ce, "Gaskiya ne mutumina, to yanzu ya labari?" Ya ce, "Wallahi suna ciki, na gaya maka, wasu 'yan shila ne, 'yan ƙanana guda biyu. Ɗayan ɗin kala ta ce, ɗayan kuma kalan ka ce." Allah abokina. Ya ce, "Wallahi kuwa, ai na gaya maka mutumiya ta ce ta haɗa min su, kuma yara ne na gaya maka, ba su san ɗa namiji ba a rayuwansu ko kaɗan, na gaya maka." Allah mutumina. Ya ce, "Wallahi na gaya maka, to yanzu ya labari?" Ya ce, "Yanzu ka kama ɗakin ka, sai ka tafi da ɗaya, ni ma ka bar min ɗaya, ni ma in je ne sha'ani na." Ya ce, "Kai abokina, ko dai ka fara?" Ya ce, "Wallahi abokina, ka san ni da kai babu ƙarya, ko ɗaya ban taɓa a cikinsu ba." Allah abokina. Ya ce, "Wallahi kuwa, to shikenan, ba komai. Yanzu mu je tukunna ka gansu tukunna kafin nan sai na ka gane." Ya ce, "To shikenan abokina, ba damuwa." Haka suka ƙarisa ɗakin ɗin. Haka suka ƙarisa ɗakin ɗin, suna shiga ko da sallama a bakinsu suka shiga. Suna ganin su suka ce, "Abokina, ya labari ne?" Ya ce, "To labari dai gaskiya normal, babu komai." Ya ce, "Wayannan su ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa abokina, su ne. Sannan ko 'yan mata?" Suka ce, "Yauwa, sannunka, ya gajiya?" "Lafiya ƙalau, ya gida?" "Lafiya alhamdulillah, ya aiki?" "To aiki da godiya. Sannun ku ko?" Suka ce, "Yauwa, sannunka kai ma. Abokina ya ban labarin ku, kuma ya gaya min cewa in Allah yarda baran yi da na sani da tarayya ta da ku ba. Insha Allah." A to shikenan, gaskiya ne, gaskiya ba laifi. Daga yanayin magana gaskiya na fahimci cewa ku ɗin gaskiya babu laifi. Duk da dai ya gaya min cewa ba ku san ɗa namiji ba har yanzu, kawai dai kuna so ku fara ne, kuma ma antinku magana, kuma ita kuma ta haɗa ni da ku. To wannan abokina ne, kar ki damu, kin ji ko? Duk abin da kike da buƙata abokina zai miki, kin ji ko? Ke ma kuma ni ma duk abin da kike da buƙata zan yi miki, kin ji ko? Ku sa ranku cewa kamar kun zama matayenmu ne, kin ji ko? Ta ce, "To shikenan, ba komai." Ya ce, "To ga nan kin ɗakin ka yana gaba, mai namba 20 da ba a faɗa, ka ƙarisa kawai." Ce, "To abokina, na gode." Hannu ba sa suka kashe. Ya ce, "Abokina, dan kwaɓa da sabbin sabbin kaya fa." Ya ce, "Allah abokina." Ya ce, "Kai dai ka bari kawai." Ba su zaga ko ina ba sai ɗakin su da abokin nasa ya kama masa. Suna shiga ko suka tura ƙofa suka kulle kirif. Shi ma abokin nasa bayan sun fita kenan ya tura ƙofa ya kulle kirif. Ya juyo ya kalli yarinyar ne ya ce, "Yanzu da me yake mana?" Ta ce, "To Allah sa na shina, kina ga yanzu za ki kai shekara kamar nawa a duniya?" Ta ce, "Dan ya kaiwa shekara 17 a duniya, dan ɗaya ƙawantawa ma maƙwabciyarmu ne, dan ana maganan ma kusan tare aka haife mu, amma dai ta bani dai kai kwana 16 ko 17." Ok, ki ce da ku sa'anni ne, gaskiya ne. A to shikenan, ba komai. Wannan tambayan fa Dallatu ne yake mama wannan yarinyar ɗin. Ya ce, "Amma to ban tambaye ki sunanki ba." Ta ce, "Sunana kake son faɗa maka? Sunana fa yana da tsada." Ya ce, "Ko mai sunanki ki faɗa mini, zan biya ko nawa ne." Ta ce, "To shikenan, sunana Unaisa." "Sunanki Unaisa?" Ta ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Kai, gaskiya ne, wannan suna mai daɗi haka, gaskiya ne, ba laifi, suna ya daɗi sosai matuƙa. To malama Unaisa, ni ko sunana Dallatu." Ta ce, "Dallatu ai ba suna ba ne." Ya ce, "Da shi zaki kira ni, saboda ni ma gaskiya sunana yana da tsada." Ta ce, "Wai to ba damuwa, Allah sarki, ai hankali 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 za ka faɗa mini." Ya ce, "To shikenan, ba komai, insha Allah kuwa zan faɗa miki, zan faɗa miki sosai." Wannan kenan. Gefen Aliyu kuwa, wato sarkin hanzari kenan, sarkin zalama, Sarkin rashin haƙuri ya ce, "'Yan mata, na manta ban tambaye ki ba, me sunanki?" Ta ce, "Sunana Unaisa." Unaisa kuma? A sai dai sunansu iri ɗaya. Takwara ne da kuma takwara. Kawai dai inda za ku bambance kawai sunan jarumin nan Aliyu, sunan ɗaya jarumin kuma Dallatu. Amma da Unaisa da Unaisa ne a ɗaki mabambanta. Ta lalle aiki ya kwana kenan, za a buga harka kenan. Ni kuma Ɗan Bello na ce, kai, wannan harka ba zai bugu saboda yara ne ƙanana, za a buɗe su, za a shige su yadda ya kamata. Masha Allah. Allah sarki, duka duka ni ma Ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba. Domin mu yadda za ta kasance tsakanin wayannan tagwaye, ko in ce masu suna iri ɗaya, wato Unaisa da Unaisa da kuma Dallatu da kuma Aliyu. Allah sarki. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa group ɗina na WhatsApp da na buɗe, mai buƙatar shiga sai ya magana a namba na kamar haka domin a saka shi. Idan kuma mutum ba son shiga group, yana son littafi ne direct a tura masa shi kaɗansa ta personal, wato ta private, shi ma sai ya magana a namba na, ya kira ni ya ce, "Ɗan Bello, ina da buƙatar littafi amma ba a group ba, ina son personal ne a tura min littafi mai suna kaza." To sai mu yi ciniki, sai in tura masa. Na gode sosai. Ga namba na kuma kamar haka kai tsaye direct: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku masoya Taskar Ɗan Bello. Oh sorry, na manta ban gaya muku wani abu ba. Ga mata masu buƙatar maganin matsi, maganin matsi wanda a koda yaushe kina son mijinki ya ji ki gam gam, kina matse yadda ya kamata. Yana shigan ki da ƙyar, yana jin daɗi, yana sambatu. To akwai magani, magani mai kyau ma giredi. A kira Ɗan Bello domin a ji ƙarin bayani ko kuma na gode sosai.